Abin da ya ja hankali na har na yi tunanin in buɗe wannan academy shine bayan na dawo daga garin Jos, na je na samu sarki, na ce ina roƙo a bani aron wannan wuri, zan gyara shi in ibi marayu da marasa sana'an yi. Ina da wasu sana'o'i da experience na koyo a fitan da na yi, yanzu in koyar da mutanen yankin nan kyauta. Na iba mutum kusan 80, na fara training ɗinsu. Daga wannan lokaci zuwa yanzu na koyar da matasa waɗanda suna da certificate a hannunsu, za su iya kaiwa mutum 500.
Na koyi sana'an nan kuma alhamdulillahi ina ci da ita, sannan kuma har ina koyar da wasu ma a yanzu. Don gaskiya ko yau sai da na ɗinka ma mutane da dama, kuma na yi musu, kuma sun ansa, kuma na samu kuɗi na, alhamdulillahi.
Guri na nima in buɗe nawa shago yadda ogana yake karantar da 'yan uwana, nima in ƙara in koyar da su, saboda ni mace ce, zan iya aure kuma ban san inda zan yi aure ba. Yakan ko da na samu ɗinki na, zan dogara kaina saboda in taimake iyalina kuma da 'yan uwana da wasu wanda muke tare.
Ni ke tashi in bi su har inda suke, wasu su zo, wasu ba za su zo ba. In na ga mutum bai zo ba, in bi shi gida, amma daga ƙarshe idan ya iya, sai ka ga ya gane amfanin abin, har ya zo yana kyautata min.